Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa musulmi, barkamu da sake saduwa a cikin jerin gwano na darussanmu na kisoshi daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma kamar kullum mun zo muku da sabon kissa daga bakin ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, wannan kissar hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari ya ruwaito muna a cikin ingantaccen littafin shi na Sahihul Bukhari. Yake cewa wata rana Annabi Isa ɗan Maryam, annabin Allah, Annabi Isa, ya ga wani mutum yana sata. Yana sata, ma'ana ya ɗauki abin da ba nashi ba. Sai Annabi Isa yake ce mashi, "A ya kake sata wani?" Sai ce, "Ashhadu an la ilaha illallah, wallahi ni ba sata ce nake ba, sata ce ne ba." Take yanke sai Annabi Isa ya ce, "A ashhadu an la ilaha illallah, amantu billah, sannan kuma wa kazzabtu nafsi, na yi imani da Allah da abin da ka faɗa da rantsuwar da ka yi, na ƙaryata rayuwata, abin da rayuwata ta raya mana." Allahu akbar. Kun ji mutanen kirki, mutanen salihai. Take yanke ba girman kai, saboda ya rantsa mishi da Allah ya yadda. Jama'a, wannan ita ce kissa, gajerar kissa, amma mai tattare da al'ajabi, mai tattare da darussa, darussa da dama. Tashin farko, kada ku manta, Annabi Isa muka ce shine ya ga wannan mutumin. Annabi Isa dan Maryam, ɗaya daga cikin ulul azmi a cikin manzanni, mafi daraja annabawa guda guda biyar. Annabi Isa ya ga wani mutum yana sata, ya ce, "Ka yi sata, ya kake sata?" Na son ya kuce shi. Ya ce, "Ai ba sata, wallahi ba sata ne ba." Annabi Isa bai yi girman kai ba, bai ce ha ko ya yi ja in ja ba, kai tsaye. Wanda sai ya nuna muna kyautata zato a ko da yaushe ga ɗan adam. Idan abu ya bayyana gare ka ga ɗan adam, ka ƙaryata zatonka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, "Iyyakum wadhann fa inna dhanna akdhab alhadith." Wuyin ku na hane ku da yin zargi da zato, haƙiƙa zato shine mafi ƙaryar labari, bai cika zama gaskiya ba. Don haka ya yi zato, shi kuma ya ce mashi wannan a ba haka ba ne, ya yadda da zaton shi cewa sai ya ƙaryatar da kanshi. Annabi Isa dama cikin siffofin Annabi Isa, kamar da aka faɗa, ƙanƙantar da kai da tawazu. Bai ɗauki kanshi cewa a ne zaka cewa abin ya kake cewa haka. Wani mutum ga ɗabi'ar ɗan adam ya ga yana da wata daraja ko ta malantaka ko ta kuɗi ko ta sarauta, bai cika yadda da ya zama misali a rinjaye shi ba. Amma kai tsaye Annabi Isa da kanshi, annabin Allah, wanda cikin siffar annabawa shi mai gaskiya, ya karyata kanshi, iyakar tawadu. Wannan mutumin ba kowa ya san shi ba, yadda ma ba ma sananne ba ne, kuma mutum ne wanda akwai ƙabiliya, yana iya yin masata. A taƙaice ba wani mutum ne mai daraja ba ne wanda har ake gani ba zai iya sata ba. Amma Annabi Isa ya sauko da darajar shi, ya ce, "Na ƙaryata kaina, na yarda da abin da ka faɗa." ‘Yan uwa, mu ɗauki darasi daga wannan. Har wa yau jama'a, cikin wannan kissa ta Annabi Isa da wannan mutumin, a ko da yaushe abu zai bayyana gare ka a zahiri ga abin da ya bayyana, amma a baɗi ba haka yake ba. Yanzu da ya ga Annabi Isa ya ga kamar yana sata, ta bayyana sata ce, dan yana ganin wannan abin ba nashi ba ne, kila ma ya san mai shi, amma yana yiwa kila mai wannan kayan ya bashi shi, Annabi Isa bai sani ba. Yana yiwa ga asali ma kayan shi wanda ya ɗauka ne, hazihi bida'atuna kenan ruddat ilaina, kayana ne dama ne ɗauka. Yana yiwa ba da niyyar sata ya ɗauka ba. Na uku, ya zama aro ne yake son ya yi. Kai kan akwai tunanin da zaka yi ta yi, ba a ko da yaushe idan abu ya fita ba za ka ɗauki a yanka ɗaya, ka ɗauke shi a yanka ɗaya ba. A'a, yana iya bayyana. Don haka na tunanin wannan, kai tsaye Annabi Isa ya ce, "Wannan na ƙaryata kaina, na ƙaryata zuciyata da tunanina, lalle na aminta, da abin da ka faɗa. Jama'a, mu ɗauki darasi daga wannan. A koda yaushe mu kyautata wa mutane zato. Yana da kyau a koda yaushe ka kyautata wa mutane zato. Balma akwai ƙa'ida ta shari'a wadda take cewa kyautata zato an fi gabatar da shi akan munana ma mutum zato. Ma'ana, duk ga mutum, abun farko da zaka fara ɗauka, ka ɗauka mutumin kirki ne, sai in ya bayyana gare ka akasin haka. Maton ka ɗauka duk ka haɗu da mutum mutumin kirki ne, sai in halin shi da mu'amala da kai ta nuna saɓanin haka, sai ka wannan. Ba wai asali ka ɗauki kowa mutumin kirki ba sai in ya bayyana, ka ɗauki mutumin banza ba sai in ya bayyana da kai mutumin ƙwarai. A'a, ba shine ƙa'ida ta shari'a ba. Ƙa'ida ta shari'a shine an fi gabatar da kyakkyawan zato ga ɗan adam. Zannu bil mu'minina khaira, ku yi zaton alkhairi ga mu'minai. Don haka ka fara kyautata mai zato sai in ya zama otherwise, ya zama ba haka ba. Wannan shine Annabi Isa ya yi. Don haka sai in ta bayyana sannan ka wannan darasi ne babba na rayuwa. Duk za ka yi mu'amala ka ɗauki wannan, kada ka ɗauki mutane mutanen banza. In kai haka sai ya zama ko da yaushe kana mu'amala da mutum amma baka yadda da shi ba. Allah ya tsare mu da wannan. Ɗan uwa, haka yau a wannan kissa ta Annabi Isa, ta cewa Annabi Isa ya ƙaraita kanshi, ya ƙaraita tunanin shi, ya ce na yadda da wannan. Ba shi kuma ke ba mu dama ba irin yadda wasu ke yi. Wasu sun zama zindiƙai. Me zindiƙai? Idan ba su ibada ko su zo suna saba ma Allah fili da fili, sai aka gansu suna yi, sai su ce a idon ka ne ke nuna maka wannan. Wannan sabo ne, wannan kafirci ne, zindiƙanci ne jama'a. Sai mutum ya zo baya sallah, sai ya ce ai shi kai idon ka ke nuna maka baya sallah. Ko yana lalaci, yana shan giya, ce a idon ka take giya, amma ni ba ga ido na take giya ba. Ba shi ake nufi ba. Shi kan abin da ya zama zahiri wanda bai ɗaukar tawili. Yanzu kaga mutum ya ɗauki giya ga ta yana kwankwada fili da fili, ita kan ba ta ɗaukar tawili, giya ce yake sha. Ko mutum ya zo yana warin giya, ya ce ai ba giya ba ce, kaza ne, wannan duka ba a ɗaukar mashi tawili. Abin da dai ya zama yana iya ɗaukar fassara, many interpretation, yana iya ɗaukar fassara daban-daban, to wannan sai a kyautata wa mutum zato. Amma abin da ya zama wadihan, bayyane ƙarara, baya da wata fassara, shi kan mutum idan ya aikata wannan ba za a ɗaukar mashi uzuri ba. Don haka kada wannan hadisi ya zama ƙofa ga wasu su je su aikata sabo, ko ga suna lalaci, suna abin nan, su ce a'a, ku dai ne ke ganin wannan. A'a, sam, ga haƙiƙa ne idan aka ga mutum yana yin wannan, za a yi mashi ladabi na shari'a da shari'a ta tanada. Yan uwa, har yau a cikin wannan darasi na wannan kissa ta mu ta Annabi Isa da shi da wannan mutumin, muna ganin cewa Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana cikin Alƙur'anin shi cewa ya ku wanda kuka yi imani, in fasiki ya zo muku da wani labari, to ku nemi tabbaci ko ku nemi bayani. To nan kun ga da zuciya dama, innan nafsa la'ammaratun bisu'i, rayuwa ta ɗan adam tana a koda yaushe mai yawan horon mutum ne da mummunan abu da zace-zace. Da haka Annabi Isa yana ganin haka, nan da nan ya san ɗabi'ar rayuwa, sai ya dawo daga rakiyar rayuwar shi, ya ɗauki abin da ya kamata ya ɗauka. Don haka a koda yaushe idan zace-zace ko wani mutum ya zo maka da wani labari, tarbiyya da karantarwa ta shari'a shine ka bar wannan tunanin, ka komo ma tunani na gaskiya, ka nemi bayani in ma ya kana buƙatar bayani, ka nemi tabbaci. Kada me an tusibu qauman bi jahalatin, Allah ya ce fa tusbihu ala ma fa'altum nadimina. In kun kai haka, ba ku nemi bayani ba ko ba ku nemi tabbaci ba, sai a waye gari a ƙarshe wannan da kuka wa mugun zato, wannan da kuka yi mashi ƙarya, sai ta waye gari ba haka ba ne, sai ku dawo kuna masu da na sani, kuna jin kunyar shi bayan kun zalunce shi. Haka kan ta musulunci jama'a, a koda yaushe mu riƙa neman bayani da neman bincike akan abubuwa kafin mu zartar da hukunci. Haka yau a wannan kissar jama'a akwai magana ta cewa in mutum ya yi maka rantsuwa da Allah ka yadda, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda aka rantse ma da Allah ya yadda da rantsuwar da aka yi mashi. Wannan bawan Allah yana rantse ma Annabi Isa, ya ce wallahi ba sata nake ba, ya ce na yadda. Amma haka in mutum ya rantse maka ka yadda, sai in ta tabbata marashi imani ne, yana iya rantsuwa, rantsuwa wadda ta zama da shahadatu zur ko kuma al-yaminul gamus, rantsuwa mai nutsar da mutum a cikin jahannama. An haka ana rantse maka ka yadda kai a imaninka mutum gaskiya yake.
Amma in ta bayyana gare ka ba haka yake ba, to wannan kuma wani abu ne daban. Haka darasi daga annabin Allah, Annabi Isa alaihi salam, ana rantse mashi ya ce na yadda, na yadda, na karyata zuciyata. Don haka wannan shi ya kamata mu amfana da shi a cikin wannan kissa. Har wa yau kun ga yana haramta mutum ya rantse da Allah da rantsuwar da ya san shi ƙarya yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin da Imam al-Albani ya inganta a cikin silsilar hadisi sahiha, yake cewa duk wanda ya yi rantsuwa da gangan, ya rantse ya san kuma ƙarya ce, lalle Allah zai tanadar mashi a wajen zama. Wato an ce tanadi, wato na musamman. Kaji aka ce tanadi, ana nufin na musamman, ba wai kawai na gaba gaba je jahannama. A'a, wannan tanadin kaga azaba ce wadda special azaba wadda ta bambanta ta saura. Don haka Allah zai mashi tanadi a wutar jahannama, wal iyazu billah. Jama'a, mutum nawa ke rantsuwa bisa ga ƙarya ya san ba haka ba ne? Yanzu rantsuwa ta zama a wajen wasu mutane cikin magana. Ina za ka? Wallahi zan je makaranta. Ina ka dawo? Kaza. To wannan rantsuwar ba ta da kafara, amma dai makaruhi ne, kuma ba a son ka mai da rantsuwa cikin maganarka. Akwai yaminul gamus, akwai rantsuwa kuma wadda mutum yake yi domin ta sai da sana'a shi. Duka waɗannan haramun ne. Amma rantsuwa ana son ka yi ta idan ka tabbatar da al'amari gaskiya ne, ka yi rantsuwa. Duk da cewa rantsuwa ba lalle ba ne sai ka yi ta, amma in kana son ka ƙara tabbatarwa, kamar da Alƙur'ani ya karantar da mu, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya muna a cikin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake rantsuwa, yake cewa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take a hannun shi. Da irin rantsuwar da Alƙur'ani Allah madaukakin sarki ke cewa fala wa rabbika la yu'minu hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, da sauran rantsuwa ta Alƙur'ani. Don haka rantsuwa in gaskiya ne, ka ƙara tabbaci akwai buƙatar ta, ba komai ka yi rantsuwa. Jama'a, rantsuwa ana son ta wurin da ta dace domin ka ƙara tabbatar ma mutum da lamarin da kake nufi. A haka wannan kissa, jama'a, tana tare da ɗimbin darussa daga Annabi Isa alaihi salam. Kuma da muka sani, wayannan annabawa dukkan annabawan mu ne a dukkan su, wanda Allah ya kissanta mana kamar da ya gaya mana, da wanda ma bai kissanta mana ba a cikin Alƙur'ani. Dukkan mu, dukkan su, sami'na wa ata'na, kullum amana billahi, dukkan su mun yi imani da su na cewa annaba ne daga Allah madaukakin sarki. Dan haka jama'a, wannan darasi kenan daga wannan kissa ta Annabi Isa. Fatar darasin ya shige mu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Mu haɗu a kissa ta gaba bayan mun dawo a hutun rabin lokaci insha Allah. Jama'a, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan jerin gwano na shirye-shiryenmu na kisoshi daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da muka labarta muku cewa in mun dawo hutun rabin lokaci za mu kawo muku wata sabuwar kissa daga bakin ma'aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma a hadisin Jundub bin Abdullah al-Bajali, wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da wannan hadisi a cikin ingantattun littafansu guda biyu, Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani mutum da a cikin al'ummomin da suka gabace ku, wato al'ummomi da aka yi da yawa waɗanda suka zo kafin zuwan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana da ƙurji, ya yi ta jinya wannan ƙurjin, ƙurjin ya ƙi warkewa har ya zama mashi gyambo. Da ya ɗebe ƙauna da ɗebe ɗan cewa wannan ƙurjin zai warke, sai ya fusata, sai kawai ya ɗauki kibiya ɗin shi ya kwakware wannan ƙurjin da niyyar cewa shi dai ya samu sauƙi ya mutu ya huta kamar da yake gani. Haka ko aka yi. Yasa wannan kibiyar ya kwakware wannan ƙurjin, jini ya ta fita, jini ya ta fita, ya ƙi tsayawa har jinin shi ƙare, ya faɗi ya mutu. Annabi tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai ko Ubangiji ya ce na haramta maka aljanna, saboda ya gaggautar da rayuwar shi.
Wannan ita ce kissa wanda ya kashe kanshi a saboda wata cuta da ta faru gare shi. Jama'a, wannan kissa gajeruwa ce, amma kuma darussan da suke ƙarƙashin wannan kissa suna da yawa matuƙa. Na farko, kamar da muka ce, mun ga dai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai rayu da waccan al'umma ba, amma kuma Allah na kissanta mashi abubuwan da ya faru ga al'ummomin da suka gabace shi domin ya zama wa'azi, abin lura gare mu wannan al'umma. In mun ɗauki darasi, rahama ne gare mu kuma mun tsira. In ba mu ɗauki darasi ba, sai ya zama ma musiba gare mu. Don haka jama'a, amfanin wannan kissa ta zama ibra, ta zama abin lura da wa'azi gare mu. Bayan haka jama'a, a wannan kissar mun ga wannan mutumin da ya wannan aikin, duk wahalar da ya sha ta zama ta banza, ya gaggautar da rayuwar shi. Dan shi ne annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake cewa kada mutum ya ce, "Ya Allah, ka karɓi rayuwata." Ba ma wai ya kashe kanshi ba, ya karɓi ma, ka ce, "Ya Allah, ka karɓi rayuwata," saboda wata cuta ko rashin lafiya da ta sauka gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ma mutum ya ga haka ba makawa sai ya ce haka, to ya ce, "Ya Allah, ka kashe ni in mutuwa tafi sauƙi gare ni, sannan ka rayar da ni in ci gaba da rayuwa in rayuwar nan tafi alkhairi gare ni." Saboda wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine mai sani, ku ba ku sani ba. Yana yiwa ka yi zaton cewa in kan mutu shine sauƙi gare ka, amma ba sauƙi ba ne, Allah ya sani. In ka bar ma Allah zaɓi, sai Allah ya zaɓa maka abin da ya fi gare ka. Wannan mutum ya kashe kanshi, zaton shi ya huta, ko alama. Na farko dai rayuwar nan ba tashi bace, rayuwa ta Allah ce. Lokacin da Allah ya kawo shi a duniya, bai yi shawara da shi ba, bai neme shi shawarar cewa ya za a yi ba a kawo ka duniya ko kada a kawo ka, a kawo ka lokaci kaza ko kada a kawo ka. Zuwan shi ma jaraba ce ta rayuwa. To don haka rayuwa ta Allah ce, ya yi ƙoƙari ya karɓi rayuwa da Allah ya saka mashi, ma haka Allah zai tambaye shi. Sannan babban musiba ta kashe kanshi har wa yau. Allah maɗaukakin sarki yake gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa duk wanda ya kashe rai muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha, duk wa ghadiba Allahu alaihi. Duk wanda ya kashe rayuwa da gangan, ba wani justification, ba wani dalili, mutum ya ɗauki wani makami ya kashe mutum ko ya sa mashi poison ko wani abu, Allah ya fushi da gare shi, sannan kuma zai dawwama a wutar jahannama. La ilaha illallah. Rayuwar wani fa, rayuwar ka ma aka hana maka, ina ga rayuwar wani wadda rayuwarka kana ganin a'a kai ne kai ka rasa, to balle rayuwar wani. To haka rayuwa kima gare ta, rayuwa daraja gare ta. Har a wani hadisi annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wallahi rayuwar mumini ta fi wannan ɗaki na Ka'aba daraja. Ɗakin Ka'aba jama'a, wanda ake zuwa hajji, wanda idan mutum ya hajji ingantacce na ƙwarai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zai dawo kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. Ɗakin da Allah ya umarci annabin shi Annabi Ibrahim da Annabi Ismail ɗan shi, ya ce su je su gina. Ɗakin da Allah ya sanya duk wani mumini zuciyar shi tana ɗamfare da shi, ɗakin da ake samun rahama, ɗakin da ya fi kowane daraja a doron ƙasa, ɗakin da babu inda ake yin wannan ibada ta tsawafi sai a wannan ɗakin, ɗakin da ya zama idan mutum ya yi sallah ta fi ta ko'ina da 100,000. Allahu akbar. Amma wannan ɗakin jama'a bai kai darajar rayuwar ɗan adam ba. Haka rayuwar ɗan adam ta kai cewa cikin abubuwan da musulunci ya zo domin tabbatarwa shine tabbatar da rayuwa ta ɗan adam. Bayan tabbatar da addini, sai tabbatar da rayuwar ɗan adam. Kada a kashe rayuwar ɗan adam. Kuma wannan rayuwar ko da ta wanda ba musulmi ba ce, ko da ta kafiri ce, haramun ne ka fitar da ita sai da wani dalili.
An kira su zuwa ga musulunci ba su karɓa ba, su ba da jizya ba su yadda ba. Aka yi sanarwa cewa za a yi jihadi, sannan aka yadda a fitar da rayuwa. Amma ba komai mutum ya suiciding, ya kashe kanshi, lalle ba ƙaramin bala'i ba ne. Haka yau jama'a, ya zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce da yake cewa duk wanda ya kashe kanshi da wani abu, da wannan abin da ya kashe kanshi da shi za a yi mashi azaba. In guba ce mutum ya kwankwada ya sha ya mutu, guban nan za a ba shi cikin wutar jahannama, yana sha hanjin shi na kakkatsewa, suna zama azaba gare shi. In wuka ce haka, in tafiya ya kwanta mota ta taka shi haka, Allah shi ya sai da zai yi mashi azaba. Almuhim dai, duk abin da mutum ya kashe kanshi da shi, a gobe kiyama da shi za a yi mashi azaba. To wannan bawan Allah ya sa kibiya ya face abin nan ƙurji wanda ya zama mashi gyambo saboda rashin haƙuri. Haka yau jama'a, a rayuwar duniya za mu iya fahimta cewa jaraba ce, kuma abin da ake so ga rayuwar da Allah, ga abin da Allah ya baka, ka samu halin da ka samu kanka ciki, ka yi haƙuri. In hali na wadata, ka yi haƙuri, ka bi dokokin Allah, kada ka yi ɗagawa. In hali na talauci, ka koma ma Allah maɗaukakin sarki, kada ka yi ɗagawa, kada ka ji haushi ka ce kai dai Allah ke nufi da wannan musiba. In hali na rashin lafiya, musiba ce. Mu duba annabin Allah, annabi Ayyub alaihi salam, irin musibar da ya shiga da jaraba da ya shiga ta rashin lafiya, amma ba ya yi haƙuri ba. Da ya haƙuri sai Allah ya yabe shi, ya gafarta mashi zunubin shi. Don haka ‘yan uwa musulmi, ita duka rayuwa, duk abin da ka samu, rashin lafiya ne komi, abin da Allah yake son ya jarabta ka, ya gani cewa za ka iya jurewa ka kanne, ka yi haƙuri koya. Haka yau ‘yan uwa, a cikin wannan kissa mun fahimci cewa mutum wai ya kashe kanshi saboda wata musiba ba hutawa ba ne. Inda babu gobe kiyama, a ce kawai rayuwar ta ƙare daga nan, to da ana iya cewa hutawa ce gare shi. Amma rayuwar da za a cimma ita ce ainihin rayuwa. Wannan matsayin kamar gada ce wadda mutum zai tsallaka zuwa ya kai abin nan a gobe kiyama. Haka in ka tsallaka gada ta ƙwarai zuwa aljanna, ko gada ta banza wadda ta rashin aikin kirki, wal iyazu billahi, zuwa wuta. To don haka ba dubara ba ce, ba wayo ba ne na mutum ya kashe kanshi don yana ganin ya huta. Wannan ba ɗabi'a ce ta musulunci ba, ɗabi'a ce ta wa'anda addini da shari'a ta musulunci ba ta ratsa su ba, wanda suka ɗauki rayuwa kawai rayuwa nan duniya ne kawai. In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Wa rayuwa ɗaya ce, wannan ya zo lokacin shi yayi ya mutu, shikenan, babu abin nan, ba wani tashi alkiyama. Don haka rayuwar musulunci shine mutum ya tabbatar da akwai gobe kiyama. Za'amal lazina kafaru allan yub'asu. Allah madaukakin sarki ya ce wai waɗanda suka kafirta sun riya cewa wai ba a tada su, babu tashi gobe kiyama. Allah ce kul, ka ce musu ya Rasulullah, bala wallahi, yadda al'amarin yake, la tub'asunna summa latunabba'unna bima amiltum wa zalika ala Allah yasir. Wallahi za a tada ku. In aka tada ku, a baku labari. Qul bala wa rabbi latub'asunna summa latunabbi'unna bima amiltum wa zalika ala Allah yasir. Sannan a baku labarin abin da za kuka aikata, kuma mai sauƙi ne ga Allah, baya da wahala. Haka don wasu sun yi irin yadda ake cewa wani kafiri an yi abin da musiba ta same shi, kila duka shares ɗin shi sun kare ko kaza, ya faɗo daga tsololuwar abin nan gidajen sama, gida kila hawa 50, ya faɗo ya mutu. Kai musulunci kana da haske, kai musulmi kana da haske na musulunci, bai kamata ka aikata wannan ba. Haka yan uwa, mu ɗauki darasi daga wannan kissa. Har wayo jama'a, shi zai kawo mu ga magana ta cewa Ko da ɗan adam ya yarda a karɓi rayuwar shi, ƙila yana cikin wata rashin lafiya wadda likitoci suka tabbatar da cewa ba warkewa, bai warkewa. Shin ya halatta ya yadda a yi mashi allura a karɓi rayuwar shi ya mutu ya huta? Saboda ya zama misali baya sake dawowa ga rayuwa, ciwo ne wanda babu alamun warkewa kuma yana shan wuya. A musulunci duk wahalar da mutum ke sha, duk cikin rashin lafiyar da yake ta ɗebe ɗan maha cewa ba zai rayu ba, lashi ba zai rubuta ce a yi mashi allura ba ya mutu. Haka nan yan uwan shi ba a yadda su ce a fitar da rayuwar shi shi huta ba, su ma su huta, saboda rayuwa ta Allah ce. Haka jama'a, wannan kissa babbar kissa ce, gajeruwa ce, amma darussa suna da dama a cikinta. Fatar mun ji wannan darussan kuma insha Allah za mu aiki da su. A sai mun haɗu kissa ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.